Saboda haka kowa ya gyara baki ne, ya gyara harshe ne daga waɗin abubuwan da ba na gaskiya ba, don akwai ranar haɗuwa inda Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ya ku yan uwa musulmi, lalle ne aiboba na harshe suna da yawa. Daga cikin aiboban harshe masu nau'i daban-daban, mafi bayyana da haɗari a cikinsu su ne giba. Saboda daɗi gare ta ita giba. Mi a giba? A zauna a yi ta hirar wani ta hanyar ɓanna, bai nan ba kowa nashi. In shugabanni ne, ba ma'aikatansu, ba masu kai musu labari, ku samu dama ku holi, ku ta faɗin aibi ga shugabanninku, sun yi kaza kaza da kaza da kaza da kaza, ku ta faɗi. Amma kuna haɗuwa da faɗi sai kai, sai kai, sai kai, sai kai, kuma duk ƙarya ta mina kan Allah na. In mallamin kuna to zaka je kowa miƙe ana don lankwashe hannu, akar makalla, akar makalla, ko je mun ji ƙoƙari. Kana ba da bayan na waɗin, oh, in zakka ta shiga hannu ne ba a gane komai. Shi ta bacin ka. In ma alaran ma ya ka harshe Qur'ani kana rera zai ce a kai ai sana'a ta bai ba don Allah cike ba. Wannan musiba ta haɗe, in wata mai hijabi ta wuce, ca Allahu akbar, albasa ni bai hijabin ta ƙasa. Nan take sai wani ya jefa mata minahici, minahika Allah irin sun yara. Duk aiboba ne na harshe. Saboda haka jama'a, mu ji kunyar Allah, mu ji tsoron Allah, mu mallaki bakunan mu da harsunan mu daga faɗin sharri, mu zama masu faɗin alkhairi. Banda giba akwai annamimanci. Annamimanci shine ka zo nan ka ɗauko mugun labari, ka koma can ka faɗa ma wani mugun labari tsakanin masoya da ƴan uwan juna, ka haɗa su, haɗa su yi bala'i, su yi gaba. Wannan shi annamimanci. Annamimai na nan kowane lungu. Wanda ga har cikin mallamai akwai annamimai. Ga malami rawani na yana wa gawa uku likawani, amma sai ya ɗauko labarin banza ya kai wani wuri ya ɓata wani. Mawadata na irin wannan ɗabi'a ta annamimanci. Wannan ya ɗauko shari ya kai can, wannan ya ɗauko shari ya kai can, in an haɗu an yi faɗa ya ta dariya. Duk annamimanci yana cikin miyagun ayyuka na harsunan mu a cikin wannan zamani. Da shaidar zur, ba a da kai an kai ba, ba a neme ka ba, baka sani ba, ba a son ganin ka, ka ƙaƙo mugun abu kai ta watsa cikin al'umma kamar da kai an kai. Wannan ita shaidar zur. Ita ma tana yawo cikin al'umma. Da ƙazafi, abin da a ƙazafi, ka ɗauki mugun abu ka jefa ga wani. Ka ga wani na tahiya da wata lalura ɗaya, ka yanke mai hukunci kaza na ta hanyar mugun abu wanda ko jiya sai ya la'anai. Wannan shi ne ƙazafi. Shi na cikin aibobin harshe. Da ƙarya, ita ko kawai haka za ka wa mutum ƙarya ga abin da bai ce baka ce ya ce. To yanzu halin da ake, har da Allah ana wa ƙarya, har da manzon Allah ana wa ƙarya. Shi yasa manzon Allah ya ba mu gargaɗi cewa man qala alayya ma lam aqul falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya kode wani abu ya kaga min ƙarya, ya ce na ce ban ce ba, to ya tanadin wurin zama ne wuta. Ba sai yayin sikirinin ba. In ko ya haitar mani sallah, shi da tun da ya tashi kwance yake bisa ƙasa, ko ka taɓa gani ne tsaye, amma yana cikin tayya in liman an kai za a yadda wai sai ya ci. Kaga liman ya daga mai yasto tarma ya ci dai shi, kaga sallah ta ba ta mai amfani ba don yana tare da shari. To haka ne irin waɗannan miyagun mutane su. Saboda haka maƙaryata suna cikin masu hasara daga bakunansu. Da mummunan zato, Allah ya ba wani alheri, ya ɗunka riga kyakkyawa, ko ya sai abin hawa kyakkyawa, ko ya mallaki wurin zama, ko abin da ya gama da haka, ka zo ka ƙaga mai shiri, ka ce, oh, wani ba mu san sana'a ta ba, ka samu mugun abu ka jefa mai. Shi irin wannan mummunan zato shi ma yana cikin illolin harshe. Ba wannan ɗaya ba, da ƙoƙarin sai an leƙo ina mutum ya yi kuskure, nan alheri, nan alheri, nan alheri ba a wani, amma a leƙo ina ya tuntuɓe, sai aka ce ai ga inda ya laifi, sai a ce kamo muna nan, sai a ta watsawa, ka kamar wani kun ji yayi kaza, kamar wani kun. To irin wannan shine leƙen asirran al'umma ta hanyar aibanta su, yana cikin aiboban harshe. Da izgili, mutum ya zo ya gaya ma kalma ta wulakanci ta hanyar izgili.
Yana ganin ka cikin talauci ko cikin yunwa ko damuwa, ce kai wani a yanzu ba masu jin daɗi irin ku. Kaga izgili. To in ka fahimci aje zai ce alhamdulillah, mun gode ma Allah da ya mu haka, tai asibiti ga waɗanda aka kwance. Bai ƙara gaba don bai samu dama ba sai ya wuce. To shi ma irin wannan izgili yana daga cikin aibobin harshe. Da zagi haka kawai mutum ya buɗe baki ya zagi al'umma, ko ya zagi shugabanni, ko ya zagi malamai, ko ya zagi maza, ko ya zagi mata, ko ya zagi 'yan kasuwa, ko ya zagi manoma ko makiyaya, jinsi ɗai, ya ce jinsi kaza 'yan kaza na. To shi ma wannan zagi ne, mummunan laihi ne, yana daga cikin aiboba na harshe. Shi yasa manzon rahama sallallahu alaihi wasallama ya ce sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Duk musulmi ya buɗe baki ya zagi musulmi, kowane irin musulmi ne, to ya aikata fasikanci, ya fita daga wa Allah da'a, ya karkace daga jirgin tsoron Allah. Kisan musulmi kafirci ne. To yau mu duba yadda muka wa junanmu irin waɗanda abubuwa cikin maganganunmu. Saboda haka kowa yana cikin haɗari game da wannan haɗari na harshe, tunda babu wanda za a yi kai ni ba kai magana da bakinka ba, kuma duk maganganun da kai suna nan jere tsare da lokutan da kai su. Yan uwa al'ummar musulmi, Allah tabaraka wa ta'ala ya kira masu imani, ya ce ya ku waɗanda na yi imani mummunai, ku guji da yawa daga zato da tsammani, saboda lalle sashen zato zunubi ne, laihi ne. Kuma kada ku rinka leƙen ayyuban mutane, kada ku rinka aibanta su sashen su da sashe, in ba sunan ɗayan ku na son ya ci naman ɗan uwansa matacce a matsayin gawa, kun kyamaci yin haka, ba ku son ku ci naman ƴan uwanku matacci. Don haka ku ji tsoron Allah, ku sani Allah mai karɓar tuba ne, Allah mai rahama ne. Kuma ya tabbata manzon rahama sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ga sahabbai, Allah ya ƙara musu yadda, shin kun san abin da ake kira giba, yi da wani, cin naman ɗan uwa? Sai sahabbai suka karɓa manzon Allah suka ce Allah da manzonsa ne mafi sani. Sai manzon rahama ya ce abin da a giba, cin naman ɗan uwa, ambatonka ga ɗan uwanka da abin da baya so. Sai aka ce wa manzon Allah, kana ganin ko da abin da muka faɗa gare shi yana aikata shi ɗan uwan namu? Sai manzon rahama ya ce eh, in ya kasance abin da kun ka faɗa yana aikata shi, to kun yi gibarsa, kun ci namansa. Idan ko ya zan barantacce daga abin da kun ka faɗa bai taɓa yi ba, to kun halaka shi, kun tozarta shi, kun ci mutunci ne. Muslim ya hito wannan hadisi. Allah mai girma da buwaya ya yi bayanin gargaɗi ga masu, don akwai waɗanda saboda sharri da ƙwarewa ga aibi ko magana ba su yi don ajiya, ishara suka yi da gabbai, amma aibantawa ne suka yi. Su ne irin su Allah ya ce hammazin masha'in binami, mai yawan zunɗe, mai yawan yawo da annamimanci. Menene hammaz? Wanda yake da baki sai shaka da baki, wai yana nuna kaga wannan ba komi na ban zata, ko kuma zo da hannu ya ce eh. To duk irin waɗannan hamzu ne da lamzu, yi da baki ko yi da hannuwa, duk waɗannan miyagun ɗabi'u suna nan cikin al'umma. Allah ka tsarkake mu da gare su. Allah ya yi magana ya ce wailul li kulli humazatin lumaza. Duk wanda ka kyawace ko yake zunɗe ya aibanta ƴan uwa bayan Allah ba da haƙƙinsu ba, ranar lahira wurin zama ne wai. Sannan abin da an mafi haɗari da tsoro game da irin waɗanda miyagun ayyuka, a waye gari ranar lahira mutum bai da komi inda Allah ya waye gari yana wuta. Hadisi mai girma ya zo daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce lalle manzon rahama sallallahu alaihi wasallama ya ce kun san wanda a taɓaɓɓe daga cikin al'umma? Sai sahabbai suka ce wanda a taɓaɓɓe shine cikin mu wanda bai da komi na kuɗi, bai da wasu kayan tsirfa. Sai manzon rahama ya ce a'a, wanda a taɓaɓɓe hasararre mara alheri gobe inda Allah ranar alkiyama, Daga al'ummata shine wanda zai zo ranar alkiyama da sallah, duk salloli Allah ya amsa. Ya zo ma Allah da azumi, an amsa. Ya zo ma Allah da zakka, an amsa. Amma sai ya zo ya zagi wanganan yau, ya zagi wancan yau, ya zagi waɗancan yau, ya zagi ko ina, zagi, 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 dama zagi, hagu zagi, gaba zagi, baya zagi. Ya zage kowa saboda sherin kaihin baki ne wurin ɓanna. Ya wa wanga ƙazafi, bawan Allah, boyar Allah, ba su ji ba su gani ba, ya ɗauko buhun shari ya ɗora musu. Ko da aka diba rekod ko ina, ya wa ƙazafi, ya wa wancan, ya wa wancan, ko ina ƙazafi, ƙazafi, ƙazafi. Bayan wannan kuma ya canye dukiyar wannan, ya canye dukiyar wannan, ya canye kayan wannan, ya wa wanga shari, ya anso bashi ya ƙi biya, ya tare can ya canye. Sata ya yi ko hoshi ko ƙwace, duk da ya amsa ya canye. Ba wannan ɗai ba, ya zub da jinin wanga ya kashe, ya zub da jinin wannan ya halbi, ya zub da jinin wannan ya dace, ya rabke an mutu, ko ina ya zub da jini ne. Ya bugi wannan ya aibanta shi, amma ya jinya ya koma gurmu. Ya rabke wancan ya mai sai kurma, ya dace ma wancan hannu ya koma hannu da guda. To irin waɗannan, ya bugi wannan, ya buge wannan, ya buge wannan, ko ina ga rekod na ya gwadi. Bayan ya irin waɗanga ayyuka, manzon rahama ya ce sai a ɗauko daga ladaddakin da ya samu na sallah da azumi da zakka ɗin can, sai a ba wanga da ya kashi, sai a ba wanga da ya zuban majini, sai a ba wanga da ya ɓata, sai a ba wanga da ya wa ƙazayi, sai a ba wancan da ya wa rauni, duk a rabe. Duk abin da ya samu na ladaddaki ga suna an tara, duk ana ɗiba ana raba ga al'umma, duk an ƙare. Ba abin da ya rage na lada ta ta ƙare. Manzon rahama ya ce in hala in abubukan lada nashi sun haƙare, kafin a yi mai hukuncin sauran bala'o'in da ya cikin al'umma, to sai a dawo a bi hanya ta biyu, sai a ɗora ɗauko laihukan waɗanda yawa cuta, sai ana tarawa, a an so na can, a an so na can, an so na duk, sai a tara, an gama yi. Sai Ubangiji ta'ala ya ba da umarni ya ce ku ɗauke shi da kayan gana shi. Sai mala'iku su ɗauka su yi tiri da shi, mazu Allah, sai Allah ya ce ku jefa shi wuta, sai a jefa shi wuta, shikenan ya ta yi wuta ba da komi ba. Kamar wanda kotu ta wa hukunci life imprisonment, kaga ya ta yi. Duk da haka so ne sai dai kai rakiya, amma sai dai a jira adadi, ba ranar hita. To haka duk wanda ya ta yi lahira da irin waɗanga aibobi na baki, ranar kiyama in ka hi kowa rera Alƙur'ani, in dai bakin ka sheri, in ka hi kowa huɗuba, in dai bakin ka ƙarya, in ka hi kowa ƙaton rawani, in dai bakin ka ƙazahi, cin kayan jama'a, yaudara, sauran miyagun zunubai, to wallahi lahira ƙarshe shine a raba ladarka ga mutane, a dunguza ka wuta. Akwai mai fata ka tawaru gare? Jama'a, muna kira gare mu kowa ya ji tsoron Allah, mu tuban mu Allah daga miyagun kalmomi da muka faɗa ga bakunan mu. Ya Allah, ka tsarkake mu daga waɗannan zunubai. Ya Allah, ka wadata mu da amfani da bakunan mu ga ayyukan alkhairi. Sannan kuma muna kira ga umma, gwamnatin jiha ta ba da umarni ga dukkan limaman masallatan Juma'a gaba ɗaya na jihar nan cewa a kira al'umma a yi ta addu'o'i, a yi ta roƙon Allah. Duk wani abu wanda muke fuskanta wanda baya da kyau, Allah ya kawo mu da shi. Mu yi ta addu'o'i, Allah ya kawo mana zama lahiya. Mu yi ta addu'o'i, Allah ya kawo mana wadata. Mu yi ta addu'o'i, Allah ya kawo mana ni'imomi. Mu yi ta addu'o'i, Allah ya hidda shaiɗan tsakaninmu. Allah ya hidda gaba tsakaninmu. Allah ya zubo muna arzuka, ya zubo muna alkhairai, ya zubo muna kowane irin abu na alkhairi. In ajullan mu sun zo, Allah ba mu cika da imani. Don haka ina amfani da wannan dama ina kira ga ɗaukacin al'ummar musulmi daga nan Gusau da jihar Zamfara da Arewa da Najeriya da ma duniyar musulmi gaba ɗaya, ƙara taimaka ma Zamfara da Arewa da addu'o'i da Najeriya. Duk abin da baya da daɗi, Allah ya kawo mana ƙarshen sa. Duk abin da alkhairi, Allah ya kawo mana shi. Waɗannan ababe da ake yi na kamfen kamfen tsakanin jam'iyyu daban-daban da 'yan takara daban-daban da zaɓuɓɓukan da za a yi, Ubangiji ta'ala ya sa a yi su lahiya, a ƙare lahiya. Allah ya sa a yi zaɓe lahiya. Duk waɗanda Allah ya ba, Allah ya ba na ƙwarai. Allah ya yi horo mu wa Annabi salati, don kowa ya wa Annabi salati. Qumu ila salat yarhamukumur Rahman.